Yau za mu tashi inda malam ke cewa alqira'atu fi sunnatil maghrib. Alqira'atu fi sunnatil maghrib. Wa amma sunnatul maghrib al-ba'diyya fa kana yaqra'u fiha qul ya ayyuhal kafirun wa qul huwallahu ahad. Wato kira'an da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ke yi a cikin nafila da ake yi bayan sallan magriba. Wa amma sunnatul maghrib al-ba'diyya, malai ce amma sunna da ake yi ta raka'o'i guda biyu bayan sallan magriba, fa kana yaqra'u fiha qul ya ayyuhal kafirun wa qul huwallahu ahad. Annabi ya kasance yana karanta Fatiha da qul ya a raka'an farko da Fatiha da qul huwallahu ahad a raka'a ta biyu. Wannan shine hadisin da Imam Ahmad ya rawaito wal Maqdisi wan Nasa'i wa Ibn Nasr wa Tabarani. Da haka wannan shine abin da ake karantawa a nafilfilin nan da ake na bayan sallar magariba raka'a biyu. Salatul isha'i. Kana sallallahu alaihi wa sallam yaqra'u fi rak'atayn min wasat al-mufassal. فكان تارة يقرأ بالشمس وضحاها وأشباهها من السور، وتارة بإذا السماء انشقت وكان يسجد بها. وقرأ مرة في سفر بالتين والزيتون في الركعة الأولى. Sai abin da annabi yake yi na karatu a sallar isha'i. Kana sallallahu alaihi wa sallama yaqra'u fi rak'atayn al-ulayayn, annabi ya kasance yana karantawa a raka'o'i biyun farko na sallar isha min wasatil mufassal, yana karanta awsatul mufassal. Al-mufassal kuma shine kamar yadda muka faɗa daga suratul Qaf har zuwa ƙarshen suratul Nas. To ana kasa shi gida uku: akwai tiwalul mufassal, akwai awsatul mufassal, akwai qisarul mufassal. Tiwalul mufassal tun daga farkon suratul Qaf har ya zuwa ƙarshen suratul Mursalat. Awsatul mufassal tun daga farkon suratu Amma Yatasaalun har ya zuwa ƙarshen Lam Yakunil Ladina Kafaru, kamar yadda waɗansu malaman suka faɗa. Qisarul mufassal tun daga Iza Zulzilatil Ardu har zuwa ƙarshen suratul Nas. Wannan a ɗaya daga cikin ra'ayoyin malamai kenan. Akwai waɗansu batutuwan da suka shafi wanda ba wannan ba wajen fayyace mana ina ne siwadul mufassal ko awsatul mufassal ko al-qisar mufassal. Sai dai abin sani dai surorin da ake kira al-mufassal daga farkon suratul Qaf zuwa ƙarshen suratul Nas. To sai aka kasa su gida uku: masu tsawon su, tsakatsakiyan su, gajerun su, kamar yadda bayani ya gabata. To annabi ya kasance idan ya tashi yin karatun sallar isha'i raka'o'i biyun farko bayan Fatiha yana karanta awsatul mufassal, shine kamar daga suratu Amma zuwa ƙarshen Lam Yakun. Sai zaɓa surori guda biyu a nan ya karanta, raka'an farko wata sura, raka'an farko kuma raka'a ta biyu kuma wata sura daban. Mun gane ku? Fa kana taratan yaqra'u bi shamsi wa duhaha. Da haka wani lokacin sai ya karanta wa shamsi wa duhaha wa ashbahiha da makamantanta min as-suwar, cikin surori. Wato kenan kamar ce wa shamsi wa duhaha da wallaili idza yaghsha, ko wa shamsi la uqsimu bi hadha balad, ko da wal fajri, ko makamancin haka, a rakawoyi guda biyu na sallar isha'i. Wa taratan bi idza as-sama'u shaqqat, wani lokacin yakan karanta idza as-sama'u shaqqat wa kana yasjudu biha. Kuma idan ya karanta idza as-sama'u shaqqat yana yin sujudu tilawa a cikin ta. Wato wannan shine babban dalili bisa ga cewa idza sama'u shaqqat akwai sujudu tilawa a cikin ta. Wajen wa idza quri'a alaihim alqur'anu la yasjudun. Wa qara'a marratan fi safarin bit-tin wa-zaytun. Wataran a halin tafiya annabi ya karanta wat-tin wa-zaytun fi raka'ati al-ula, a raka'an farko cikin sallar isha'i. Wannan hadisi Imamu Ahmad, a Imamu Bukhari da Imamu Muslim da Imamu Nasa'i duk sun ruwaito shi, kamar wanda ya gabace shi ma har. Wa naha an italati alqira'ati fiha. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya hana tsawaita karatu cikin sallar isha'i. Wa dhalika hina salla Mu'adh ibn Jabal li ashabihi al-isha fa tawwala alaihim فانصرف رجل من الأنصار فصلى، فأخبر معاذ عنه.
فقال إنه منافق. ولما بلغ ذلك الرجل دخل على رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبره ما قال معاذ, فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: أتريد أن تكون فتانا يا معاذ؟ إذا أممت الناس فاقرأ بالشمس وضحاها وسبح اسم ربك الأعلى واقرأ باسم ربك والليل إذا يغشى، فإنه يصلي وراءك الكبير والضعيف وذو الحاجة. Annabi ya hana tsawaita karatu a cikin isha'i. Wa zalika, wannan hanin na annabi din ya zo ne hina salla Mu'adh bin Jabal bi ashabihi al-isha, yayin da Mu'adh bin Jabal ya je yayi wa mutanansa sallar isha'i, fa tawwala alaihim, sai ya tsawaita musu karatu. Fa sarafa rajulun min al-ansar, sai wani mutum cikin mutanen Madina ya fice daga masallaci, ya fita daga cikin sahu da ya karatu yayi yawa, shi kuma yana da bukatunsa, sai ya janye daga bin liman. Fa salla, ya je ya sallata shi kadai sai ya tafi. Wato wannan na nuna idan limami ya tsawaita da yawa, kana da bukatu, ka iya janyewa ka tafi, ka janye ka je ka sallar kai kadai ka tafi. Fa ukhbira Mu'adh anhu, sai aka bai Mu'adh bin Jabal labari game da abin da wannan mutum yi. Fa qala innahu munafiq, sai Mu'adh ya ce lalle wannan munafiki ne, in banda munafiki waye ke fitowa daga cikin yan wasan musulmai na sallah ya shi kadai? Lalle wannan sifa ce ta munafiki. Sai ya kashin fahimtar Mu'adh kenan. Walamma baraga zalika ar-rajula, yayin da labarin nan ya kai ga wannan mutum wanda aka jefe shi da munafiki, dakhala ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, bai wata wata ba sai ta wurin annabi. Fa akhbarahu ma qala Mu'adh, ya ba da labarin abin da Mu'adh yayi, ya ce ga abin da na yi, ga kuma abin da Mu'adh ya faɗa. Fa qala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce da Mu'adh: aturidu an takuna fattanan ya Mu'adh? Shin kana so ka fitini mutane ne ya kai Mu'adh? Wato wannan na nuna abin da Mu'adh yayi annabi bai goyi bayan sa sallallahu alaihi wasallam. Idza amamta an-nas, annabi ce idan kai wa mutane limanci, idan ka tashi yi wa mutane limanci, faqra bi shamsi wa duhaha. In dai sallar isha ne, me zai hana karanta wa shamsi wa duhaha wa sabbih isma rabbikal a'la wa qra bi ismi rabbik wal layli idha yaghsha? Annabi ya nuna masa ga waɗannan surorin ka iya karanta ɗaya daga cikin su, ko waccan ko waccan ko waccan ko waccan, ba sai ka yi dogon karatu yadda zaka wahalce su. Fa innahu yusalli wara'aka al-kabir wad-da'if wa dhul haja, ya ce domin waɗanda ke sallah bayan ka akwai al-kabiru, dattijo wanda ya manyanta, wad-da'ifu akwai mai rauni kamar mara lafiya kenan, wa dhul haja akwai ma abokin buƙata. To dan saboda haka sai ka kiyaye haƙƙin su kenan. Wannan shine hujja kan cewa annabi ya hana tsawaita karatu a cikin sallar isha'i. Kuma ba mu samfurin irin abin da za mu karanta a cikin sallar isha'i, waɗannan surori da aka ambata ko karatun da yake kwatankwacin su wajen tsawo ko da ba su duk ba. Kun fahimta da kyau? Salatul laili, matashiyar magana ta gaba, sallan dare. A wani irin salo annabi ke yin karatu a cikin qiyamul laili? Bayyanawa yake yi ko karantawa yake yi? Gajeren karatu yake yi ko dogo? Wa kana sallallahu alaihi wa sallam rubbama jahara bil qira'ati fiha wa rubbama asarra. Yaqsuru al qira'ata fiha, ko kace yuqassiru al qira'ata fiha taratan wa yutiluha ahyanan wa yubalighu fi italatiha ahyanan ukhra. Ga salan da annabi ke yin karatu a cikin sallar dare in za ka yi qiyamul layl. Wa kana sallallahu alaihi wa sallama rubbama jahara bil qira'ati fiha. Annabi ya kasance ya zo da dama yana bayyana karatu a cikin qiyamul layl, sallar qiyamul layli ko tarawihi ko tahajjud, nafila dai ta dare. Wani lokacin annabi ya zo da dama yakan bayyana karatu, wa rubbama asarra, wani lokacin kuma yakan yi asirrance. Da haka idan ka bayyana yayi, idan kai asirrance duk yayi, annabin yayi kowanne cikin su. Wannan ku hadisi ne da Imam An-Nasa'i ya rawaito shi bi sanadin sahihin. Yuqassiru al-qira'ata fiha, annabi yana gajarta karatu a cikin salatul layli, a cikin qiyamul layli taratan wani lokacin, wa yutiluha ahyana, amma mafi yawancin lokuta kuma yakan tsawaitawa.
Kaga da ce taratan wato abin mai ƙarancin faruwa, ahyanan ya fi taratan yawan faruwa, domin ahyanan jami'i ne, taratan kuma abu ne guda ɗaya. Ɗaiɗaikun lokuta annabi ya yi gajeren karatu a kiyamul laili, kila saboda gajiya, kila saboda karsashi, kila saboda rashin lafiya, za a yi kiyamul lailin amma sai a yi karatun gajere saboda wani uzuri. Wa yutiluha ahyana, a waɗansu lokuta kuma annabi ya tsawaita karatu. Wa yubaligu fi italatiha ahyanan ukhra, waɗansu lokutan ma annabi na zurfafawa wajen tsawaitawa, tsawaittawar ma har tana yin yawa a kiyamul layli. Hatta qala Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, har Abdullah ibn Mas'ud ya ce sallaitu ma'a an-nabi sallallahu alaihi wa sallam laylatan, wani dare na yi sallah ta qiyamul layli tare da annabi, falam yazal qa'iman hatta hamamtu bi amri su'i, annabi bai gushe ba a tsaye a raka'an farko har saura kiris in yi mummunan aiki. Kila sai aka ce da Abdullahi dan Mas'ud, wa ma hamamta bihi, me ka kusan yi na mummunan aikin da kace? Qala hamamtu an aquda wa adhara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ya ce saura kiris in zauna in ƙyale annabi, na gaji shi kuma har yanzu bai ruku'i ba ma raka'an farko ba. To ga Abdullahi dan Mas'ud. To ko musamman idan ka san siffar Abdullahi dan Mas'ud din, tunda shi dai ba kato ba ne mai jiki, ballantana ka ce kila nauyin jiki ne, siririn mutum ne wanda baya da nauyi, amma tare da haka ya gaji, kuma gashi annabi bai kuma yi ruku'i ba. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Wannan hujja ne bisa cewa annabi na tsawaitawa a cikin sallar dare, sannan kuma ya halatta ya tsawaita ko da akwai mamu tare da shi. Dan sallan dare ba dole bace, idan mamu ya ji ya gaji ba dole ba ne sai ya bi limamin. Idan an yi raka'a biyu ba ta aka ci an karar sai sallama ya je ya kwance sai ya barci. Amma ba zai ce ba liman tunda muna da yawa a cikin mako masu rauni rage karatu, sai da su su tafi su ƙyale liman da sauran gwara za a yi ta yi. Amma kawai ba za su zo ba dan su masu rauni da su ce annabi ya ce wa zulhaja, sai a ce sallan farilla ce faɗa ta. Amma sallan dare ba wani maganar zulhaja, zulhaja wal yansarif wal yazhab wa yatruka an-nas. An fahimta ko? Wato falala wajen sallan dare ana son tsayuwa ta yawa, shine abin da Ibnu Taymiyya yake. Dan haka ne ma Allah da zai maganan sallan dare sai kawo maganan tsayuwa, bai yi maganan sujada ba, dan kar kai buƙata tsammaci yawan sujada ake buƙata, an fi bukatan yawan tsayuwa sama da yawan sujada. Idan aka samu wani ya adadin raka'a 30 ko 40 a sallan dare, wani ya zo ya adadin raka'o'i 11 nan amma yayi dogon karatu, mai wancan raka'a 30 kila ya karanta izu 2, mai wannan mai raka'a 10 kila ya karanta 2.5 ko ya karanta izu 3, to wannan mai karanta 10 din ya fi falala sama da wancan mai yawa da sauri. Dan Allah ya ce ya ayyuhal muzammil qumil layla fa abbara bil qiyam, sai Allah ya kawo labarin al qiyam. Wannan qiyam din kenan na bukatun ya zama tsawo a cikin sa, kuma za a samu karatu kenan. Ina ba dan kun fahimta. Wa qala Huzaifa ibn al-Yaman, Huzaifa ibn al-Yaman yake cewa sallaitu ma'a an-nabi sallallahu alaihi wa sallam zata lailati, na yi sallah tare da annabi a wani dare, faftataha al-baqarata, sai annabi ya faro karatu daga farkon suratul baqara. Fa qultu yarka wa inda al-mi'a, sai nace mai yiwa zai rukuyi idan ya je ƙarshen aya ta 100. Thumma madha, sai annabi ya zarce ya ci gaba. Fa qultu yusalli biha fi raka'ataini, sai nace mai yiwa zai kasa bakara gida biyu ya raka'a biyu da ita. Fa madha, sai annabi ya ci gaba. Fa qultu yarka'u biha, sai nace to mai yiwa dan ya je ƙarshen suratul baqara to an zo ƙarshen raka'an farko kenan za a shiga ta biyu. Thumma iftataha an-nisa, ya ce sai annabi yana gama bakara sai ya shiga suratul nisa'i, fa qara'aha ya karance ta. Thumma iftataha ala Imran, sannan ya buɗe ala Imrana fa qara'aha ya karance ta. To duk ba wannan ne mai ban mamaki ba, ya qara'u mutarassilan, yana karatu a hankali a hankali, daki daki, ba a guje ba. Ya qara'u mutarassilan, qira'a nasassiya a hankali a hankali, haka ake tafiya. Idza marra bi ayatin fiha tasbihun sabbaha, idan ya zo kan wata aya da aka yi maganar tasbihi sai ya dakata sai ya yi tasbihi din. Wa idza marra bi su'alin sa'ala, idan ya zo wata aya da aka ce ku roki gafara, was'alullaha min fadlihi, sai ya dakata ya ce Allahumma inna nas'aluka min fadlika al'azim, ya roki falala din. Wa idza marra bi ta'awudin ta'awwaza, idan ya zo kan wata aya da ta ce ku nemi tsari, Sai ya dakata, sai ya nemi tsari din, sannan kuma a ci gaba da kira'a. Wannan ma wata sunnar ce mai zaman kanta a kiyamul layl, wanda galibin limaman da ake tahajjudi an kaurace mata. Da an zo ayat da take cewa ku roki gafara, sai liman ya dakata, sai ya daga hannu ya roki gafara, kuma kowa ma mu kuma kowa roki gafara shi da kansa. Idan an zo inda ake ce ku roki kaza, sai kuma ya dakata ya roki wannan. Idan an zo kaza sai ya kaza, kamar yadda ya bayyana cikin wani hadisi. Sun maraka, sannan annabi ya ruku'i bayan ya karanta al-Baqara, an-Nisa, Ali Imran, wanda wannan ke nuna cewa ashe ba lalle ba ne baka karanta surori a jere. Abinda ake buƙata dai kowace sura ka bi ayoyinta a jere, amma in ka ga dama cikin karatu ka iya karanta Ali Imran, daga baya ka koma ka yi Bakara, ka zo ka yi Ma'ida, daga baya ka koma ka yi Nisa, ka kai dai ka yi gaba ɗaya. An gane ko? Dan ga annabi yayi suratul Baqara, a maimakon ya shiga Ali Imran sai yayi me? Sai ya shiga suratul Nisa, sannan kuma ya dawo ya karanta suratul Ali Imran daga baya. To da suratul Baqara da suratul Ali Imran da suratul Nisa, idan ko ka hada, wato kana da hizifi kenan har 11, har 10 da wani abu, hizifi 10 da rabi a cikin raka'a ɗaya. Wanda sallan nan da ake ta dare, wannan ita ce wanda ake nunawa a Makka a satellite ɗin nan, sallan kwana 5 kenan. Karatun da ake a kwana 5 na kiyamul lailin da mutanen mu suke ganin ya musu tsawo, shi annabi ya raka'a ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ba mamaki idan kafarsa ta kumbura kenan, kamar yadda hadisi ya tabbata da haka. Ba mamaki idan kafarsa har ta zo tana faso daga baya saboda kawai tsabagen kiyamul laili. Wani soja kake da shi wanda yake da training din da zai haka? Sai wanda ya training a makarantar annabi, amma ba a Janguza ko Zaria ko ina ne ba. Wanda da ya training a makarantar annabi zai iya wannan tsayuwar sallallahu alaihi wasallam. To kuma wannan shine babban hujja bisa ga cewa a rasa akwai waɗansu da suka fito suna inkarin tahajjudi ko qiyamul layl na farko kenan, kuma suna inkarin yin sa cikin jam'i na biyu kenan, kuma suna inkarin dogon karatu da ake. Duk waɗannan hadisan guda biyu sun ragargaza su gaba ɗaya. Gashi annabi yayi shi da wa Abdullahi dan Mas'ud, wai suka ce wa in zaka yi kai dogon karatu sai kai kai kadai, amma in zaka yi kaza kaza kai kaza, sai dai kai gajeren karatu da jama'a. Dan me zaka wahalar da jama'a, a hana mutanen unguwa barci? In ba ba hana ku barci ba da sallah, ai za a hana ku barci da goge da disco da wata tsiya ne duk da bandiri kuma da dala'ilu, duk a hana ku barci ba gaira ba dalili da bid'o'i. Sai wani ya raya sunna dan ya hana ka barci da sunna kuma ka dawo. Wallahi waɗansu da dala'ilu da ihilina za su hana ka barci, kuma babu lada kowa shi tunda ba koyi ake da sunna annabi ba. Sai dai duk wannan ba shine dalili ba bisa ga cewa mutum idan zai tahajjudi din a masallaci, to ko da za a sa speaker, ita sa speaker din tana da amfani, saboda mamu in yana jin karatun ya fi samun karsashi ko na yadda zai ji daɗin daɗewa cikin sallah din da nishaɗi. To sai a buɗe gwargwadon yadda za a jiyar da mamu, ba za a buɗe ba gaba ɗaya dan kar a shiga hakkin waɗanda su kuma ba lokacin za su yi ba, ko sun riga sun yi yanzu za su yi barci, ko sai nan gaba za su yi. Sai a buɗe daidai yadda mamu za su, ta yadda ba a kautar da maslahar farkar da mamu ba, ba a kautar da maslahar rashin musguna wani ba. To sai a yi komai sai dace da sunna kenan. Amma haka kawai mutum ya inkarin abu, wani wajen ba zai iya abu sai ya inkari ya ce babu shi, dan kawai shi rago ne ba zai iya ba. Wani kuma ya duba ya ga cewa ai tahajjudin nan da ake a masallatai hafizai ne suke, shi kuma ba hafizi ba ne ba, dan yi wa hafizai hasada sai ce babu shi, bid'a ne kar ai. Ha kawai ba dan kuma ba dan shi hafizi ba hafizi ba ne ba. In ba za ka iya ba ka ƙyale mutane su yi mana, dan ba za ka iya ba shikenan kuma sai ya zama haramu, sai abin da za ka iya shine zai zama sunna, ya zama shirme kenan. Allah ya tsare mu. Malaka alhadith, wato bai kawo hadisin ba zuwa ƙarshe, ya kawo mahallin shahidi cikin hadisin. Wannan hadisi Imam Muslim da Imam Nasa'i suka rawaito. Wa qara'a laylatan wa huwa waji'un as-sab'a at-tiwal. Wa qara'a laylatan, a wani dare annabi yayi karatu cikin qiyamul layli, wa huwa waji'un, alhali ma baya da lafiya. Alwaji'u almaridu, alhalin ba shi da lafiya, duk da haka yi karance as-sab'a at-tiwal, surorin nan guda bakwai masu tsawo, yayi qiyamul layli din. Suratul Baqara, suratul Ali Imran, suratul Nisa, suratul Ma'ida, surat Al-An'am, suratul A'raf. Ba shi da ba kenan. To ta bakwai din ce malamai suka yi saɓani, waɗansu sukan kawo suratul Tauba cewa ita ce ta bakwai, waɗansu sukan kawo suratul Yunus cewa ita ce ta bakwai, waɗansu kuma sai suka ce a'a, da Al-Anfal da At-Tauba in an hada su ne na bakwai din.
Saboda kasancewar ba basmala tsakanin Anfal da mai da Tauba, sai suke mai da su kamar sura ɗaya. Amma dai maganar da ta fi yawo a bakunan malamai, suratul Tauba ita ce ta bakwai. Sai magana ta biyu cewa suratul Yunus ita ce ta bakwai. To yanzu idan ka ɗauki Al-Baqara har zuwa Al-Araf ka hada da suratul Tauba, kaga izo 20 da rabi, izu ɗaya har nawa? 20. Annabi ya kiyamun laifi a cikin rakoyi 11. Eh, kuma gashi ba da lafiya, wa huwa waji'un, izu 20 a dare, sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan wato kaga shi dan ya ƙara ƙarfafa alaka tsakanin shi da Ubangiji subhanahu wataala. Shi yasa babban abin da mutum zai yi nemi kusanci zuwa ga Allah shine aikata abin da Allah din yake so. Farko wajibi, kada ka damu da nafilfili alhalin baka gyara wajibi ba. Idan ka gyara wajibi to kuma sai ka nace da nafilfili, ka zanto mai yawan da'a tsakaninka da Ubangijinka. Idan ya zanto annabi na yin haka, wanda ba annabi ba ka ganin ba da aula kenan. Saboda haka alamar wato mutum nagari kenan ko da lokaci kyautata alaka tsakaninsa da Ubangiji ta hanyar ayyukan da'a irin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta ko wanda annabi ya sunnantar sallallahu alaihi wasallam. Wa kana ahyanan yaqra'u fi kulli surati fi kulli rak'atin bi suratin minha. A wani lokaci a kowace raka'a sai ya karanta ɗaya daga cikin as-sab'u siwal. Raka'an farko Fatiha da suratul Baqara, raka'a ta biyu Fatiha da Ali Imran, raka'a ta uku ya tafi haka ya tafi haka sallallahu alaihi wasallam. Wa ma ulima annahu qara'a al-Qur'ana kullahu fi laylatin qat. Ba a taɓa ruwaito cewa annabi ya karance Qur'ani a dare ba gaba ɗaya, ba a taɓa ruwaito haka ba san san. Bal innahu lam yarda zalika li Abdullah ibn Amr radiyallahu anhu. Annabi bai yarda da hakan ba ma ga Abdullah ibn Amr bin al-As hina qala la, yayin da annabi ya ce da shi iqra'il qur'ana fi kulli shahrin. In kana so ka zanto mai muzakara na Qur'ani, ka karanta Qur'ani a kowane wata, ya zanto kowane wata kai sauka ɗaya. Wannan ba wai sai in kai hafizi ba ne ba, ba za ka iya dubawa ba, za ka iya dubawa. Kuma za ka iya sayan kaset na Sheikh Khalil Mahmud Al-Husari ko na Huzaifi ko na wane ne daga cikin manyan malaman da ka yarda da su, kake fahimtar karatun su, kana sa kaset din kuma kana bi ka buɗe Qur'anin ka. Idan ka ɗauki kaset ɗaya mai izo biyu kullun ka sa da safe bayan sallar asubahi kana bi, kaga ka karanta izo nawa? Biyu. Gobe sai ka sa kaset din da ke bi masa biyu, ka sa haka, gata ka sa haka. Wannan wai in ma baka iya yi da kanka kenan. In ko zaka iya da kanka kaga sai ka karanta kana gani. In mahaddaci ne kuma ka karanta kuma a haddace. In ma mahaddaci ne kaga dama zaka duba, to ladan kallon bakaken Qur'anin daban kuma ladan karatun Qur'anin daban. Da haka wanda ya karanta yana gani yana da ƙarin lada kan wanda ya karanta a haddace kadai. To kuma idan mutum zai kasance ya sa wannan a cikin sallar sa dare kullum kai izu biyu, to ko me kamanta kenan? Wai cin tsiran mata me na manta? A ce kullum me ya fara ina ko kullum ka karanta izu biyu a cikin salatul layl ɗinka. Yau ka tashi sai ka karanta izu biyu, gobe ka karanta izu biyu, duk wata ka sauka, ka hada tsakanin muzakara na alqur'ani ga kuma qiyamul layli. Za a rubuta ka cikin wallazina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama, za a rubuta ka cikin wazakirin Allah kaseeran wazakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Za ka shiga ƙarƙashin تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. إن كان yin wannan a ƙarshen dare ƙarfe 3:30 ko ƙarfe 4, sai a sa ka cikin wabil asharihum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum. Duk ga ayyukan falala na in ka bi Qur'ani ka bi hadisi, ba kawai a baka wani tarbi ba da ladanai da alamu ba adadi, kai ta farta waɗansu lafazan kai da baka san su ba, daga Allah ba, ba daga Annabi ba, ba daga Abubakar Siddiq ba, ba daga Umar ko Usman ko Ali ba, ba daga Malik ba, ba daga Shafi'i ba, ba daga Ahmad ba. Annabi ya ce da shi ikra al-Qur'ana fi kulli shahr. Wannan yana da kyau mutum ya sawa kansa lokaci. Yanzu in za ka karanta izu biyu, duk nauyin bakinka cikin dai wato awa ɗaya za ka iya karanta izu biyu. In kana da ƙoƙari zai fata. Idan.
Idan ka jarraba wanda Allah bai wa saurin baki kuma zai iya yin karatu din da tajwidi da komai, kana gunna kana menene, duk cikin awa ɗaya za ka karanta izu 5. Na jarraba wannan na gani. Duk awa ɗaya ka karanta izu 5 ko izu 4, duk awa ɗaya. To idan ko a cikin sallah ne, kaga wato zaka iya karanta izu 2 kenan, ko awa ɗaya da rabi ko awa 2 zaka iya karanta izu 2 cikin sallah ba tare da ka wahalar da kanka, ba tare da tsayuwar ta yi tsawo da yawa ba. To kaga duk wata a ce ka sauke Qur'ani, wannan ba ƙaramin falala bace ba. Musamman kuma in zaka rinka karantawa a ɗakin ka, sai ka kana ƙarawa ɗakin ka ko gidanka din albarka. Musamman in za ka karanta a rumfarka ta kasuwa kuma sai ka rinka jawowa wajen albarka, ko a ofis ɗinka sai ka sawa wajen albarka, sai kasance ka nesantar da shaydanu daga wajen shayatinul insu wal jinni. Qala sai ya ce qultu inni ajidu quwwa. Abdullah bin Amr bin al-As ya ce kai, ni kan ina da himma sama da haka. A ce kawai a wata zan sauke Qur'ani, ina da himma da karsashi sama da haka. Kala sai annabi ce fa qara'ahu fi 20 laila, to cikin dukan kwana 20 ka karance Qur'ani. Kala qultu inni ajidu quwwa, ya ce ina da ƙarfi sama da haka. Kala fa qara'ahu fi 70 wala tazid ala zalika. Annabi ya ce da shi karance Qur'ani cikin kowane mako ɗaya, kada ka ƙara akan haka. Karatu na nutsuwa kenan, cikin mako ɗaya ka karance Qur'ani, kada ka ƙara kan haka. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Thumma rakhasa lahu an yaqra'ahu fi khamsin. Sannan daga baya annabi ba shi rangwame, ce kai in kaga dama ma ka iya sauke Qur'ani cikin kowane kwana 5. Thumma rakhasa lahu, wannan ko Imam An-Nasa'i da Tirmidhi suka rawaito wa sahaha. Thumma rakhasa lahu an yaqra'ahu fi thalathin. Sannan annabi ya bashi rangwame ya ce a a, in ma kaga dama cikin kowane kwana 3 ka iya sauke Qur'ani. Shine dan gashi jiya cikin dare yayi izo 20 ko gobe a sake izo 20, jibi a sake, kaga an sauke kenan cikin kowane dare. Duk mutumin da yake hafizin Qur'ani inda zai jarraba wannan sai ga ya samu hanyar muzakaran Qur'ani mai sauƙi, mai saukin gaske, hanyar muzakara ta Alqur'ani. Wannan hadisi na cewa yayi masa rangwame ya karanta shi cikin kwana 3, Imam Bukhari da Imam Ahmad suka rawaito. Wa nahahu an yaqra'ahu fi aqalla min zalika. Annabi ya hana shi karance Qur'ani cikin abin da bai kai kwana 3 ba. Wannan Imam Darimi da Sa'id ibn Mansur suka rawaito bi isnadin sahihin. Wa allala zalika fi qawlihi la, annabi ya kafa dalili wajen hana shi din da yayi wajen karance Qur'ani cikin abin da bai kai kwana 3 ba. Ya hana shi, ya kafa masa dalilin cewa man qara'a al-Qur'ana fi aqalla min thalathin lam yafqahu. Wanda duk ya karanta Qur'ani a cikin kwanakin da ba su kai 3 ba, to bai fahimci Qur'anin ba. Wa fi lafzin, a cikin wani lafazi daban kuwa ya ce la yafqahu man qara'a al-Qur'ana fi aqalla min thalathin. Ba ya da fahimta wanda duk ya karanta Qur'ani cikin abin da bai kai kwana 3 ba. An gane ku? Wannan Imam Ahmad ya rawaito hadisin farko, wannan nabiyin kuma wato Imam Darimi da Tirmidhi, dukan su hadisai ne sahihai. An gane ku? Wato kenan duk yadda zaka yi gudu a cikin karatu cikin kwana 3 ko abin da ya sama ne kake. Da abin da ake buƙata a karatu ba yawan saukewar ba, ka karanta daidai. Kuma in kana karanta kana ɗaukan izina. Wato kullum kar ka damu da cewa karatun da yawa, karatun da zai sa ma tasiri tsakaninka da Ubangijinka. So ake Qur'ani in ma baka karantawa kana saurare, to in ma saurare kake ka zanto cikin waɗanda suke allazina idza zukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Wanda in an karanta musu Qur'ani sun ji, sai ayoyin su ƙara musu imani. To wani irin karatu ne ayoyin za su ƙara ma imani? In ana yi daidai, ana karantawa da makharijul huruf, an larabtar da lafazin, ba a hausantar da lafazin Qur'ani ba. Har kullum Qur'ani an saukar da shi da harshen larabci. Wa kazalika anzalnahu qur'anan arabiyya bilisanin arabiyyin mubin. Lisan alladhi yulhiduna ilayhi ajamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. An saukar da shi da harshen larabci. Da haka in zaka karanta shi sai ka yi ƙoƙarin fitar da haruffa gwargwadon yadda larabawa ke yi. Mutanen mu sai su ce wai wannan kakale ne, an yi gabakin fata kana wani kakale kakale, a rabu da su, jahilci ne wannan. An ba haka ba, Qur'ani balaraban littafi, kuma sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam balarabe ne shi wanda ya zo da Alqur'ani. Da haka ko baka yin larabci a baki to ka larabtar da Alqur'ani wajen fitar da haruffa, amma kar ka karanta shi da Hausa. Duk wanda yake karanta Qur'ani da Hausa to kamar bai karanta ba kenan.
Wadduhi wal layli idza saji ma wadda aka rabbuka wa ma qali wala lakiratu khair abada Allah. Wani kuma duhiya wal layli idza sajiya ma wadda aka rabbuka wa ma qaliya wala lakiratu khairul laka min al-uliya. Wallahi duk wanda ya wannan bai karanta Qur'ani ba. Duk wanda ya wannan bai karanta Qur'ani ba. Ba wai ta aka sai kai kakale irin na Abdul Basir ba, ba wai sai kakale irin na murya wani ba. Halittar da Allah ya maka ita za ka yi ƙoƙari, fattaqullaha mastata'tu. Ku ji tsoron Allah gwargwadon ikonka. Ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tu. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Gwargwadon abin nan. Wash-shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha. A dinka jin da lafazan ka sha bamban, ya sha bamban da sauran yaranka na Hausa ko wani yaranka na Yarbanci ko Kanuri ko ma waye, ya zanto dai ka karanta Qur'ani bilisanin arabiyyin, ba wai sai ka rera murya irin yadda ake koda murya baka iya baka ce sai kai dole kai yadda ka iya, sai Allah ya baka lada. Ana so a yi taganni bil Qur'an, kamar yadda hadisi za su zo kan at-taganni bil Qur'an. Qur'ani kuma shine rerawa. Idan an ce taganni shine rerawa, ma'ana kar kai masa karatun jarida. Rabbi isma rabbika la allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara, kana son zan yatsa fahadi ka je ka koya mana, so ake kare shi. Sabbih isma rabbikal a'la allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada. Kana rera ta kai na tafiya, shine taganni. Hadisi za su zo akan wannan. Ba wai a taganni kai waƙa da shi irin yadda zaka ji kamar wani kafir na Abdul Basir da yake rerawa wadansu suna Allah, wannan bid'a ne, wannan tangiman bid'a ne, ba shine taganni ba. Wannan ziyada ne ala taganni. Asalin taganni rera Qur'ani, ba wai waƙa da Alqur'ani ba. Sai su gyara. Wanda suke karatu irin wannan na Hausa kashi biyu ne, amma akwai wanda sun samu malamin da zai gyara musu karatu, amma girman kai yana su je su koya, suna da laifi kenan. Idan kuma ba su samu wanda zai karantar da su ba, sun rayu a ƙauye, sun rayu inda ilimi, sun yi nisa da inda ilimi yake, sai karanta Qur'ani da daidai wannan karatun nasu, to ana sa ran Allah ya ba su lada ya musu gafara. Inda kuskure yake ga mutum ya san cewa ga inda zan je in koya yake zuwa, ko girman kai ya hana shi, ko kaza ya hana shi, ko kaza ya hana shi. Galibi tun da mu a ƙasar Hausa an daɗe ana samun mahaddata Qur'ani masu tarin yawa, to zai ga mutum ya karanta Qur'anin bai san dokokin karatunsa ba. To kila ka zo wanda zai karantar da kai dokokin karatu kuma shi ba hafizi ba ne, to babu yanda za a yi hafizin da ya haddace Qur'ani ya zo ya girma wani wanda bai haddace. Abin da ya riga hana gardawa makaratun ilimi kenan. Dan su idan sun ganka a zaure kana karantar da wani ahli zai ijma sai wai koran Qur'ani, Qur'ani ne kore ka, kada sai yadda zaka yi, kaje kana wajen sai yan dabaru. Gani suke idan ana neman jahili a duniya, idan aka same ka to kai ne raqamul awwal jahili ke, number one jahili ke. Saboda kawai su hafizai ne, Allah ba su haddan Qur'ani. To kaga irin wannan fahimtar da suke da ita, da wuya mutum bayan ya zama hafizin Qur'ani ya zo ya ce kuma za a koya masa wani tajwidi ko yadda zai fitar da makarijul huruf ya yadda. To amma ana samun wanda Allah ya so shi da arzikin duniya da lahira, sai ga mutum ya kaskantar da kanshi ya yarda. Wanda zai koya ma din tunda kai hafizi ne, albarkacin Qur'ani sai ka zo ka fi shi yawa, amma ka kaskantar da kanshi ne. Da haka duk wanda Allah baiwa alqur'ani mai girma, ba ƙaramin kyauta Allah ya masa ba, ba ƙaramin baiwa Allah ya maka ba. Duk zurfin da mutane suka yi maka rata da ilimi na shekara 3 ko shekara 4, matakar kai hafizi ne ka zo ka fara ilimin, to sai ka kamo shi. Albarkacin alqur'ani sai ga cewa kai mabudan duk suna hannunka. In larabci ne na dama qur'ani larabci ne, saboda haka kai ka haddace kamus din larabci gaba ɗaya ne a kanka. Duk wata kalma tana cikin kanka kulle kawai da a cikin kanka, da an kawo ta kaza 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 sai ka kawo shi cikin alqur'ani mai girma. An bayyana ko? Wannan sai mutum ya abin da duk wanda Allah ya ba shi Qur'ani kar ya saka shi wajen kiyaye haƙƙinsa da ƙoƙarin karanta shi da ƙoƙarin sanin ma'anarsa da kuma dagewa wajen neman ilimi. Idan ka dage cikin neman ilimi shekara 2, 3, 4, 5, sai ga Allah ya sanya albarka, jama'a da dama suna karuwa da ilimin ka, ba daɗewa kai kana yi ba. Ga waɗansu sun riga ka fara ilimi shekara 10, shekara 20, har yanzu ba a san me suka fahimta ba, kuma su ma ba su san ko me suka fahimta ba. Amma abin sai kai yaki da shaitan, in ba haka ba duk ma da cin Qur'ani yana kowa kallon gani gani ne.
Duk wanda ya karatu irin na allo din na gardawa yana haddace Qur'ani, ganin shi kowa jahili ne. Kuma ka san mutane suna raina su fa ko? To kallon kallo ake wa juna, wato kana musu kallon jaki, shi na ma kallon da bai bai. Thumma fi qawlihi lahu, sannan annabi ya faɗa wa shi Abdullah bin Amr bin al-As, ya ce fa inna li kulli abidin shirra, duk mai ibada sai ka ga yana da shirra. Abinda ake nufi da shirra wato nishadi cikin ibadarsa. Wa li kulli shirratin fatra, kowane irin nishadi da kake da shi cikin ibada kuma za ka ga kuma gajiyawa za ta biyo bayan ka, za ka ji ka kosa, akwai kosawa ta tare da fa imma ila sunna wa imma ila bid'a. To akwai wanda in yi sunna ya gaji, a maimakon ya ɗauki wata sunnar da bata kai wancan ba kuma ya shakata da ita, sai kuma ya koma bid'a. Shine ce fa imma ila sunna, imma mutumin da yayi ibada din yana cikin karsashi, in gajiya ta zo, imma ya sake karkata zuwa ga wata sunna din, wa imma ila bid'a, imma kuma ya tafi zuwa ga bid'a. Faman kana fataratuhu ila sunnatin faqad hatada. Dukkan wanda fataratuhu rauninsa ko gajiyawarsa ya kasance ila sunnatin, ya dawo daga wata sunnan ne mai wahala zuwa ga wata sunnar bata kai ta wahala ba, faqad ihtada, to wannan ya shiryu. Wa man kana fataratuhu ila ghairi zalika faqad halaka. Wanda fatara dinsa, rauninsa ko gajiyawarsa ya kasance ko abin nan zuwa ga wata, zuwa ga abin da ba sunna ba kuma, faqad halaka, to wannan ya halaka. Ga misali, an sunnanta mana sallah a tsaye, za ka yi raka'a 11, kowace raka'a kana karanta ko izu ko rabin izu. Ka yi raka'a shida, duk kawonka kuma sun riga sun gaji, amma kuma ba bacci kake ji ba, amma gaban ka sun riga sun gaji. To kaga lokacin da ka fara raka'an farko da ta biyu da ta uku duk kana cikin nishaɗi, da kaje ta biyar rauni, ta shida kuma rauni ya kan maka. To sai ka yaya kenan? Sai ka sauna, sai ka karasa a me? A zaune. Likulli abidin shirra, an gane ko? Likulli sirratin fatra. Fa imma ila sunna, a tsaye da kake da zuba sunna ba ne ba, yanzu ka koma zaune fa sunna ke. Zaman da zaka yi sai ka kuma ya baka wani sabon nishadi kuma sai ya ƙara sarakawokin da suka rage kana zaune. Wannan mun karanta hadisin wannan a baya. Ka iya fara kiyamul laila a tsaye ka karasa a zaune, ka iya rabi a tsaye rabi a zaune, ka iya tsayawa a zaune ka yi karatun har sai ka kusan yin ruku'i sannan ka tashi ka yi ruku'i. Haka ne ko? Tun mun karanta wannan hadisan baya in kuna riƙe. To kaga wannan sai ya zanto fatara ne min sunnatin ila sunnatin ukhra. To amma fatara min sunnatin kuma ila bid'atin, mutum ya zo yayi wannan na sunna kuma da ya gaji kuma sai ya je ya kama wata bid'a. Kaga wannan kuma annabi ce duk wanda ya wannan ya halaka, wanda kuma ya wancan to ya ci. Kun fahimta da kyau? Wannan hadisi Imam Ahmad da Ibn Hibban suka rawaito shi. ولذلك كان صلى الله عليه وسلم لا يقرأ القرآن في أقل من ثلاثة. Da haka annabi baya karanta alqur'ani cikin abin da bai kai kwana uku ba. Wa kana yaqulu man salla fi lailatin bi mi'atay ayatin fa innahu yuktabu min alqanitin almukhlisin. Wanda duk ya tashi cikin dare yayi qiyamul layl da aya 200, fa innahu yuktabu min alqanitina, za a rubuta shi cikin masu da'a, almukhlisina, masu ikhlas. An gane ko? Lamba ta 8 a ina? To me aka yi lamba ta 8? Wajen da kulli abidin shirra bi ƙasar shin al-mujama wa tashdid ra. Lafazin shirra idan kai wa shinun kasra kuma kai wa ra shidda, hiya an-nashaq wal himma, shine karsashi da kuma himma. Wa shirratu shabab, a larabci akan ce shirratu shabab ana nufin awwaluhu wa hiddatuhu, wato wajen gafin samartaka kenan. قال الإمام الطحاوي، إمام الطحاوي يتي هي الحدة في الأمور التي يريدها المسلمون من أنفسهم في أعمالهم التي يتقربون بها إلى ربهم عز وجل. إذا أنت شرة ita الحدة في الأمور، wato karsashi wajen zartar da al'amura, allati yuridu al-muslimuna min anfusihim fi a'malihim, wanda musulmai suke son su ga suna yin hakan dangane da ayyukansu, allati yataqarrabuna biha ila rabbihim azza wa jalla, irin ayyukan da suke neman kusanci zuwa ga wajen Allah da su. Wa inna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ahabba minhum fima duna al-hiddati allati la budda lahum min al-qasr anha wal khuruj minha ila ghayriha. Abinda annabi ke so wajen karsashi, yana son karsashin da yake wato dun al-hiddati allati la budda min, ahabba lahum fiha ma dun al-hiddati allati la budda lahum min al-qasr anha. Ya to yana son su himmatu irin himmar da dole ne idan ka fara ta to zaka ji ka dan gajiya, to in ka dan gajiya to kuma sai ka koma zuwa ga wani abin daban. Kar ka ce bayan ka gajiya kuma zaka dora akan bayan ka gaji.
Wannan sai zanto ka fita daga sunna kuma za ka yi bid'a cikin abin da yake nafila ne. Duk nafila in ka gaji kar ka dora akai. An fahimta ku? Sai ka tsaya ka za ka karasa a zaune. In a zaune ta gagara barci ya kama ka kai barcin ka a lokacin kuma shine sunna a kiyamul laili. Kana ce a kiyamul laili na san yi barci ya kama kana yin gida ana sallah ka fita ka je kayi alwala ka sake wankewa ka sha shayi ka sa suke duk ba saka wannan ba. Ka kwanta kai barcin ka kawai ba abin da ya dame ka. In barci ya kama ka kai barci. An gane ko? Wa amara bit tamassuki min al-a'mal as-salihah bima qad yajuzu dawamuhum alayhi wa luzumuhum iyyah. Annabi ya umarci mutane da yin riko na cikin ayyuka na gari irin abin da zai iya yiwa su dawwama akai, zai iya yiwa su sulunce shi hatta yalqaw rabbahum azza wa jalla, har su sadu da ubangijinsu. Wa ruwaya anhu sallallahu alaihi wa sallama fi kashfi zalika al-ma'na, har ruwaito daga annabi wajen fayyace wannan ma'ana inji Imam Sahawi annahu qala, annabi ya ce ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla. Irin ayyukan da Allah ya fi ƙauna su ne wanda aka dimanta ko da sun zama kaɗan, wanda aka dimanta ba a dainawa. An gane ku? Qultu wa hadha alhadith alladhi saddarahu bi qawlihi ruya. Wannan hadisi da Imam Tahawi ya kawo inji Albani wanda ya buɗe shi da cewa ruya sahihun muttafaqun alaihi, hadisi ne sahihi Bukhari da Muslim sun ruwaito shi min hadisi Aisha radhiyallahu anha, hadisin Aisha ne. Wato bai kamata ba da ya ce ruya, tunda in sun ce ruya yana nuna hadisi da'ifi ne. Wa kana yaqulu man salla fi lailatin bi mi'atay ayatin fa innahu yuktabu min al-qanitin al-mukhlisina. Mun yi wannan ko? Wa kana yaqra'u fi kulli lailatin bi bani isra'ila waz-zumari. Annabi ya kasance kowane dare yana karanta suratu bani isra'il, suratul isra'i kenan, da kuma Suratul Zumar. Wannan hadisi Ahmad da Ibn Nasr suka ruwaito shi. Wa kana yaqulu man salla fi lailatin bi mi'ati ayatin lam yuktab min al-ghafilina. Annabi ya faɗa cikin wani hadisin ya ce duk wanda a dare ya karanta aya 100 to wannan ba a rubuta shi cikin gafalallu. Wanda bai karanta ba fa. Wa kana ahyanan yaqra'u fi kulli raka'atin qadra 50 ayatan aw akthar. Wani lokacin cikin kowace raka'a annabi na karanta gwargwadon aya 50 ko sama da haka. Wa taratan yaqra'u qadra ya ayyuhal muzammil. Wani lokaci cikin kowace raka'a ta qiyamul layl kuma yana karanta gwargwadon ya ayyuhal muzammil zuwa ƙarshen sura. Wa ma kana sallallahu alaihi wa sallam, wannan wato duk wannan hadisi ne ingantattu kamar da kudu. Wa ma kana sallallahu alaihi wa sallam yusalli al-layla kullahu illa nadira. Annabi bai kasance yana sallatan dare ba gaba ɗaya sai dan kaɗan a cikin lokuta, irin wanda ba a iya kiyasi a kansa. Abinda malamai ke cewa annadiru la hukma lahu ko al'andaru la qiyas lahu. Al'andar la hukma lahu, wato akan cewa abu mai yawa ko a ce qalil ko nadir. Mai yawa bai an san shi, qalil kuma kaɗan kenan. To nadir shine aqallul qalil kenan, abin da ma bai kai kaɗan ba, kila ya faru sau ɗaya ko sau biyu wanda baka iya gina hukunci akai. Annabi kullum sai ya yi qiyamul laili, to sai aka samu a cikin dukkan qiyamul lailin da bai taɓa sallatin dare gaba ɗaya ba sai sau ɗaya ko sau biyu. To yanzu ka iya mayar da sallatin dare gaba ɗaya ya zanto sunna? Saboda mai ba za ka mai shi sunna ba? Dan ba shine mai rinjayen faruwa ba, mai ƙarancin faruwa ne, da haka ba a gina hukunci kansa. Da haka ya ce annabi baya sallatan dare gaba ɗaya illa nadira. Wannan hadisi Muslim da Abu Dawud suka rawaito. Albani ce qultu wa li hadha alhadisi wa ghayrihi yukrahu, wa li hadha alhadisi wa ghayrihi yukrahu ihya'u al-layl kullihi da'iman aw ghaliban. Saboda wannan hadisi cewa a jingina mai Imam Abu Hanifa. Fama fi hadha fadilatun tuzkar. Dan mutum yayi shekara 40 yana sallatan asubahi da alwalan isha'i ba wata falala da ya tabbatar wa kansa, tunda ya saba ma annabi.
Mun kan ya karanta ai bayani ya yi bayani kai.
Cewa me?
Wata rana ya yi ma mulki wata an yi wata aljanna. To sai ya kuma ta ji kan na haka sai wannan wata aljanna sai yaki ne ma sadaki. Sai ya tafi kuma zai sadaki ya ce sadaki na shi ne kawai. Kana ta da hakki ne sadaki na ya
Shi wa ayi wannan mafarkin, waye wannan mafarkin?
wani wata ne ya ga ya mata aljanna.
Ya Abu Hanifa ya yi mafarki ya gama tar aljanna, sai aka ce sadakin ta shine ya riƙa tahajjud.
To
To
wannan lokaci ne ba
tun wannan lokacin shine ba barci haka kwana shekara 40. Duk wannan min jannatul akazi alwadi, ba a gina hukunci da mafarki.
Wa kana al-awla bi mithli hadha al-imam an ya'ti bil afdal. Shi Fairuz Abadi ya ce abin da ya fi dacewa da Abu Hanifa ya kawo abin da yake mafifici wajen aikata ibada, ko abin da yake mafifici ko shine wanda aka yi koyi da annabi, ba wanda aka saba masa. Wala shakka anna tajdid at-tahara li kulli salatin afdal wa atammu wa akmal. Yace da a ce mutum ya shekara 40 yana sallan asuba da alwalan isha'i, har gara a ce ya shekara 40 kowace sallah na wata alwalanta. Saboda me? Ba shakka cewa jaddada tahara ga kowace sallah afdalu wa atammu wa akmal, abu ne mafi falala, abu ne mafi cika, mafi kamala. Hada in saha anu annahu sara tiwala al-layli 40 sanatan mutawaliyatan. Wannan fa duk ma in ma ya inganta din kenan, in ji Fairuz Abadi. Wa hadha amrun bil mahali ashba, ya ce wannan abu ya fi kama da abin da yake baya faruwa, wato mustahili kenan. Wa huwa min khurafat ba'd al-muta'assibin al-juhal, wannan yana cikin khurafat, wato karerai kenan, wanda waɗansu daga cikin yan takifan mazhaba jahilai suka kago suka jingina masa. Qalu fi Abi Hanifa wa ghairi, sun jingina wa Abu Hanifa wannan, sun jingina wa wannan sa wajen malamai. Wa kullu zalika makzubun. Fairuz Abadi ya ce duk wannan karerai ne. Akwai wani malami ma a SAS, shi kuma ya tara ɗalibai, ya ce wani ya faɗi wani sunan shehi, ya ce shine ya shekara 40 yana sallan asubahi da alwalan isha'i. Kaga wannan can sai Abu Hanifa, shi kuma ya ba shehinsa, ya faɗi wani sunan shehi, ya ce shehu wani shine yayi wannan. Sai wani ɗalibi ɗin takifa ya daga hannu, ya ce to wannan mutumin bai cancanta ya zama waliyi ba ma yanzu, yanzu ake zama musulmi adali. To saboda me zaka ci haka? Yace kun ruwaito mana cewa yana da mata, yana da 'ya'ya, tun da ya shekara 40 yana sallan asubahi da alwalan isha'i, kenan da dare baya kulawa da matansa. Shekara 40. Ka san dama dan bid'a kullum cikin tanakudi. Sai malami ya tayar da rigima, sai hayaniya, idan sa yayi ja ya hada gumi, an sa shi a kwana. Kila bai yi tunanin in ya ce kaza ya ce masa kaza ba. Shi yasa ka san suke rufe ƙofar addu'a, a ƙofar tambaya, ya ce kar wanda ya tambaya, duk wanda ya tambaya wai ba zai rabota ba. Yau malami ba a tambayar sa. Wa sallim al-amr lahu la ta'tar, sallama masa al'amari, kar ka ce dan me. Walau bi isyanin ata idan furis, ko sako kaga malam yayi to wai an wajabta saƙon shi yasa yayi a lokacin, kar ka ce dan me yayi. Kaji inda aka gina tariq sufanci kenan, haka suka gina kayan su. Na
Akwai hadisin da can baya mun karanta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallar dare ya tafi da cewa wani
cewa me? Zai zo nan gaba, zai zo nan gaba, wannan hadisi ya wuce baya, zai zo nan gaba kuma. Faqad raqaba Abdullah ibn Khabbab bin al-Arid ibn al-Arat, wa kana qad shahida Badran ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullahi al-laylata kullaha. Kaga Abdullah shine fa'il, ibn Khabbab ibn al-Arat, wato ibn Khabbab ya zama to wato abin nan kenan, badal kenan. Rasulullahi shine mafa'ulan bihi. Faqad raqaba Abdullah ibn Khabbab ibn al-Arat, Abdullah ibn gidan Khabbab ibn al-Arat, wa kana qad shahida Badr ma Rasulullah, ya kasance ko ya halarci yaƙin Badr tare da Annabi. Shi wannan Abdullah din raqaba Rasulullah, ya kiyaye Annabi sallallahu alaihi wasallam al-lailata kullaha. Wato wata rana Annabi na sallar da dare, sai tsaya yana kallon Annabi, yana auna dare, ya ga zai sallaci rabin dare ne ko kashi 2 bisa 3 ko dare gaba ɗaya. Yana kiyaye da Annabi, Annabi na sallan dare har sai da ga Annabi ya sallaci dare gaba ɗaya. Wa fi lafzin, a wani lafazi, fi lailatin sallaha kullaha, wani dare Annabi ya sallace shi gaba ɗaya hatta kana ma al-fajr, har sai da al-fajr yake to. Falamma sallama min salatihi, yayin da ya kammala sallarsa, qala lahu Khabbab, sai Khabbab ya ce da shi, ya Rasulullah, bi abi anta wa ummi, ya ce fansar, wato na bayar da mahaifana a matsayin fansa gare ka ya annabin Allah. Laqad sallaita al-lailata salatan ma ra'aytuka sallaita nahwaha. A wannan daren kai wata sallah da ban taba ganin kai irin ta ba. Kaga wanda ya nuna Annabi yayi abin ne nadir ne wujud, ya sha ganin kiyamul lailan sa, amma dai wannan an sallaci dare gaba ɗaya bai taba gani ba. Faqala, sai Annabi ya ce da shi, ajal, ya ce na'am, haka ne, lalle kan yau na sallar da kai ba ta taba ganin na yi ta ba. Sai ce innaha salatu raghabin wa rahabin, ya ce sallah sai ta ƙunshi ar-raghabu, kwadayin aljanna, war rahabu, da jin tsoron wuta. Wa inni sa'altu rabbi azza wa jalla salata khisal, na roki Ubangiji na al'amurra uku, fa afani sanataini wa mana'ani wahidatan, ya bani biyu ya hana ni ɗaya. Sa'altu rabbi alla yuhlikana bima ahlaka bihi al-umama qablana, Na roki ubangijin mu kar ya hallaka mu da irin abin da ya hallakar da al'ummomin da suka gabace mu. Kar a hallaka mu da irin azabar Adawa ko Samudawa ko ta mutanen Annabi Lutu, azabar kwabbe kowa ya mutu. Na roki Allah wannan. Wa fi lafazin, a wani lafazi, Allah yulika ummati bi sana, kar ya halaka da al'ummata da fari. Fa afaniha, sai Allah ya bani wannan din. Wa sa'altu rabbi azza wa jalla alla yuzhira alaina aduwwan min ghairina. Na roki Allah kar ya taimaki abokin adawar mu wanda baya cikin mu, ya dora shi akan mu ya gallaza mana. Fa afaniha, Allah ya bani wannan. Har a tashi kiyama kafirai ba za su taba murkushe musulunci ba gaba ɗaya. Sai dai sa iya samun waɗansu musulmi a Najeriya masu rauni a yi musu lilis, musulman Pakistan kuma ko na Afghanistan masu jihadi su kuma su turmuza hancin kafirci a ƙasa tunda suna jihadi. Wannan da ba su jihadi kuma a wulaƙanta su, ko sayawa yan Tafawa Balewa su wulaƙanta mu, ko Katafawa yan Zangon Kataf su wulaƙanta mu, ko zuwaye su wulaƙanta mu, tare da cewa inda za mu tafi mu je mu kamo su sai mun musu kamun kaji. Musulmin Kano in aka hada adadin su kawai da adadin dukkan basai inda yake a duniya ko baka tafi, za su iya kama su daidai kamun kaji. Ba kowa ba ne su, amma saboda raunin mu, saboda ba komai din mu ba, sai muka ƙyale sai su wulaƙanta musu, wulaƙanta da yan uwan mu. Wai Zangon Kataf tafi ƙarfin musulmi su zauna yau, kuma Tafawa Balewa tafi ƙarfin musulmi su zauna yau. Ko an yi gidajen ce musulmi su zauna, sai arna su zo su ce za su yi yanka ko sai kowa ya tafi sa, kuma shikenan duk ana nan kowa an yi shiru. Abin da ake fama kowa motar yayi, gidan yayi, shaddar yayi, komai na komai na yayi, sai lula ta yayi, ko shine abin da kowa ya sa a gaba. Ba wanda ya mayar da addini a matsayin ita ce ajandarsa ta farko. Duk wanda kaga zai musulunci to ya rasa me zai yi, to sai ce ba za a yi musulunci. Lokacin da yake aikin ɗan sanda ko aikin soja ko yake kwangila ko yake aikin gwamnati, shekara 20, 25 zai yana aiki. Lokacin da duka kawo masa addini zai ce wallahi baya da lokaci. In an gayyace shi mitin a masallacin unguwarsu kusa da gidansu baya da lokaci, makarantar islamiyyar unguwarsu baya da lokaci, kowa baya da lokaci. Sai ya yi shekara 30 an tsotse shi a aikin soja, an tsotse shi a ɗan sanda, an tsotse shi a aikin gwamnati, komai ya kare, an masa ritaya, sai fansho da gratuity, kuma sai ya dawo gida. Wa lokacin kuma zai rinka neman masallaci yana zama a sahun gaba. Wai kawai yaudare mu dan in ya mutu mu taru mu masa sallah. Sai in mutum ya rasa komai zai to kuma sai ya addini. Addini baya cikin ajandarsa kwata kwata, sai lokacin da ya rasa me zai a rayuwa sai mutum ya ce zai addini. To wannan shine abin da mutanen mu suke, ko in ce da yawa daga cikin mutanen mu suke. Ɗaya ɗaya ku ne wanda zaka samu wai yana soja ya damu da addini, yana babban dan sanda ya damu da addini. Yawanci yana babban dan sanda na rasa da addini, ko yana babban soja na rasa da addini. Shi wai tunda ba soja ne ya gane yake ba kamar sauran mutane ba ne ba. Shi in yana magana ba karkai musu yayi soja yana magana kai kana magana kamar mutum da mutum. Haka wai soja zai ce ma wai kamar mutum da mutum, haka kawai dan ya saka ki. Wai ya yana magana kina magana kamar mutum da mutum, kaji wata tsiya. Wai ya zama wani abu daban kawai dan ya zama soja. To wannan abin da yasa ke da annabi da ya roƙon a halaka da mu gaba ɗaya, mu kafiran duniya su taru su fi ƙarfin musulman duniya gaba ɗaya lokaci guda ba zai yi ba. Ko da an fi ƙarfin waɗansu a wani ɓangaren, zaka samu waɗansu suna da ƙarfi a wani ɓangaren. Yanzu musulman Afghanistan suna da ƙarfi, sun kori Rasha kowa ya gani a idan duniya, sun kori waye kowa ya gani a idan duniya. Duk wannan kaga suna da ƙarfi kenan. Haka musulman da ke Philippines, duk irin gwagwarmayar da ake tun lokacin shugaba Marcos zuwa yau ana gwagwarmaya har yanzu an kasa gamawa da su, suna jihadin musulunci, sun fi ƙarfin a ce za a turfasa su, sun fi ƙarfin haka ai ta bugawa dai suna nan a riƙe da musulunci su. Wanda suke da rauni kuma shikenan ga mu nan da yawa, amma kuma ya zama yawan tsintsiya kenan babu shara. Annabi ya roki abu guda biyu. Na farko, kada a hallaka mu irin hallakar wanda aka yi wa al'ummatai da suka gabata, na farko kenan ko. Na biyu kuma kada abokanan adawa su ci nasara akan mu mu duka, wanda shine sharhin sa ya gabata. Wannan duk Allah ya baiwa annabi. Wa ta'altu rabbi alla yulbisana shi'a. Na roki ubangijin mu addu'a ta uku, kar ya garwaya mu mu zanto kungiyoyi daban-daban, masu gaba da juna, masu faɗa da juna ko kafirta juna. Fa mana'aniha, sai Allah ya hana ni wannan, ya ce wannan kan ba za a baka ba, wannan dai ba za a bayar ba. To kaga wannan shine abin da ake so.
Kuma annabi ya faɗa yake cewa duk yadda kafirai za su yi ba za su nasara ba akan ku, amma ko nake ji mu tsoron ko ku jawo a ci nasara akan ku. Yace idza waqa as-sayf fi ummati falan yurfa ila yawm al-qiyamah. In dai takobi ta fara aiki cikin al'umma ta, to ko ba za ta daina ba har kiyama ta tsaya. Kaga lokacin annabi musulmai ba su ya fara yakan junan su ba, lokacin Abubakar ma ba a fara yakan juna ba ko har sai wani lokaci, sai lokacin da aka kashe Umar dan Khattab. Dama annabi ya ce shine ƙofar fitina a cikin hadisin Huzaifa cewa lalle akwai fitina tana zuwa za ta shafi musulmai, amma kafin ta akwai wata ƙofa. Sai ya tambaya ya ce wannan ƙofar buɗe ta za a yi ko karyawa za a yi? Annabi ce inda za a buɗe ai iya mayarwa a rufe, karya ta za a yi, tunda ta karye kuma ba za a rufe ba. Yace matuƙar ƙofar nan ta karye to fitina za ta kullo kai cikin musulmai kuma har a tashi kiyama. To ko karye ƙofar aka yi, shi Umar shine ƙofar fitinar wanda ya hana ta tashi. Sai aga yayi kabe kabe, a maimakon a yi masa juyin mulki a cire shi a sa wani, sai aka cewa a kashe shi a huta. Kaga an karye ƙofa kenan. Tun da aka kashe shi kofe sai fitina ta zo, sai fitina zo cikin al'ummar musulmi. To wannan kuma annabi ce ba za ta fi ba har kiyama ta tsaya. Ba wata rana da zaka iya samu kace musulmai sun haɗa kansu gaba ɗaya, sai dai kai wajibin ka ne ka lura idan musulmai sun yi saɓani. Duk in an yi saɓani annabi ya ba da ma'auni, ya ce za a kasu kashi 73, kuma ya ce ɗaya ne yan aljanna cikin kasusuwan nan. So menene alamar sun zama yan aljanna? Dan kasancewar su akan abin da annabi yake kai shi da sahabbai. To sai ka nemi su waye wanda suke kan abin da annabi yake kai da sahabbai, sai ka bi su. Duk wanda ya tsaya akan abin da annabi yake kai shi da sahabbai to shine abokin tafiyarka. Kar ka lura da wa suka fi yawa, wa suka fi kaza, wa suka fi kaza, wane ne yake kan abin da annabi yake kai shi da sahabbai. To duk wanda ya bi wannan ya riga ya huta. Wanda annabi yake kai kuma shi da sahabbai ba ka iya taƙaice shi da sunan ƙungiya ɗaya, ka ba shi adireshi ɗaya, ba suna ko symbol za ka kalla ba, magana da aikin mutum. Mutum ya iya sa suna ya ce shine Ahlus sunna wal jama'a gaba ɗaya, ko ya ce su ne jama'atu ansarus sunna, ko ya ce su ne jama'atu kaza ko jama'atu kaza, duk suna masu daɗi na sunna, amma aikin da maganganun sai ya saba wa hakikanin sunan da aka ba. To kaga wannan ba ruwanka da sunan, kai tanzuru ila al-mazmun la tanzuru ila al-lafita. Kawai ba wai kawai zaka kalli sayan din ba, abin da zaka kalla me ake gudanarwa a aikace da magance shine abokin tafiya. Saboda haka ka iya samun kungiyoyi 10 ko 20 ko 30, dukkanin suna dangantuwa zuwa ga sunna. Idan ka tsaya ka karanci sunna ka auna ayyukansu sai ka ga su wanne ne suka dace da sunnan, su waye suka yi ƙarya. Amma ba daga jin sunan ƙungiya yo an tafi, daga jin sunan ƙungiya yo an tafi ba. Auna magana da aiki, magana da aiki kuma akan sikelin Qur'ani da hadisi, magana ta riga ta kare. Duk wanda yake kan Qur'ani da hadisi ko yana cikin ƙungiya ko ba cikin ƙungiya shine dan uwanka musulmi. Duk wanda ya saba Qur'ani da hadisi ko yana cikin ƙungiya ko ya ce shine jama'atu ahlul hadisi, to ƙarya yake kenan, baya cikin su. An gane ku? Dan alamar kana son sunna shine ka tsaya kan Qur'ani da hadisi, ko baka sa sunanka cikin ƙungiya ba. In ka shiga cikin ƙungiya kana Qur'ani da hadisi, kana wajen da baka shiga ba dai Qur'ani da hadisi. Me manufarka? Qur'ani da hadisi ya kafu ta hanyar jagorancin ka, ta hanyar jagorancin wancan, ta hanyar shugabancin wancan, ta hanyar wancan, duk kai bai dame ka ba. Qur'ani da hadisi dai ya ci gaba akan ƙarƙashin jagorancin kowaye a duniya, kai ba ruwanka. Amma idan ka ce na yadda a yi sunna amma fa dole su wane ne abokan tafiya banda su wane, baka ma fahimci suna ba, kawai baka sa abin da kake ba, kawai kai ba gidaje ne kawai dole kawai baka san me kake ba. Yo me kuma sai da suwaye suwaye suwane kuma ita sunna ce za a auna ta da suwane ko suwane za a auna su da sunna? Menene maudun? Ma huwa alwazn wa ma huwa almawzun? Alwazn da ita ce sunna kenan. Me almawzun kuma shine ni da kai da mu da su, mu ne abin aunawa. Menene mai yin awo? Ita sunnar. Sai a ɗauke mu cancanta sai a auna mu da mudun sunna. In mun cancanta mun zama nata, in ba mu cancanta ba mu zama nata ba. Wazan din yana nan a matsayin sa na ingantacce, almawzun ne bai cancanta ba. Kun fahimta da kyau? Wannan al'amura gane su shine abin da zai samu warware matsaloli da dama da suke damun mu a yau. Wa qama laylatan bi ayatin yuraddiduha. Annabi yayi qiyamul layl wata rana da wata aya ɗaya yana ta maimaita ta hatta asbaha, har ya wayi gari. Wahiya ita ce faɗin Allah ta'ala, in tu'azzibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Biha yarka'u wa biha yasjudu wa biha yad'u. Da ita annabi yayi ruku'i da sujada, da ita kuma ya bauta ma ubangijinsa. Yad'u ma'ana yayi addu'a ko ya bauta ma Ubangiji kenan. Falamma asbaha qala lahu Abu Dharr radiyallahu anhu, ya Rasulullah, Ma zilta taqra'u hadhihi al-ayata hatta asbahta. Yayin da aka wayi gari sai Abu Zar ya ce da shi, ya annabin Allah, ba ku kana karanta wannan aya ba har ka wayi gari, tarka biha wa tasjudu biha wa tad'u biha, ruku'i, sujada da ibada duk kai da ita. Wa qad allamaka Allahu al-Qur'ana kullahu, Allah ko ya sanar da kai Qur'ani gaba ɗaya, dan me ka takaita akan aya ɗaya? Law fa'ala hadha ba'duna lawajadna alayhi, da a ce wani mai cikin mu zai haka da mun yi fushi da shi cewa dan me mutum zai karanta aya ɗaya. Kala sai annabi ce, inni sa'altu rabbi azza wa jalla shafa'ata li ummati, na roki Allah ya bani ceton al'ummata, fa ataniha, sai Allah ya bani, wa hiya na'ilatun insha Allah liman la yushriku billahi shay'a, ceton nan za ta shafi dukkan wanda bai yi shirka da Allah ba gobe kiyama insha Allah, in ji annabi. Wato ta hakikan kenan. Wa qala lahu rajulun ya rasulullah inna li daran yaqumu al-layla wa la yaqra'u illa qul huwallahu ahad. Wani mutum ya zo wajen annabi ce, ina da makwabci na in ya tashi qiyamul layl ba abin da yake karantawa sai kul huwallahu, yuraddiduha la yazidu alaiha, yana ta maimaita ta baya karawa akan ta, ka annahu yuqalliluha. Wato shi wannan mai kawo karan yana ganin dan me za ka ga tafin kul huwallahu kadai, yana ganin tayi kadan. Fa qala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi ce da shi, wallazi nafsi bi yadihi innaha la ta'dilu thuluth al-qur'an, na rantsa da wanda raina ke hannunsa, ai ita kul huwallahu daidai take da sulusun qur'ani, dai bisa ukun alqur'ani. Yanzu kaga tambayar Abu Zar me yasa annabi yayi haka, annabi bai ba shi ansa ba, sai ƙyale shi, sai faɗa masa abin da yake mai amfani. Rashin ba shi ansa ya nuna abin ya halatta kenan. Sai kawai ya faɗa masa ai ga abin da na roƙa a cikin sallar, bai ce masa ba hikima shine kaza, a yayi haka dan ya nuna halacci. Da haka cikin dare in ka tashi kai ta karanta aya ɗaya kai kiyamul lail ita ya halatta. In sura ɗaya kamar da wannan ya karanta kul wallahu kai kiyamul lail ita ya halatta. Abinda muka faɗa daidai Allah su ba mu lada, wanda muka kuskure ko tuntuban harshe kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum.